بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗan uwa da ya sauka a wannan wuri ya jaddada mana mahimmancin taimaka ma wannan aiki da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tarayyar Najeriya da Afirka gaba ɗaya, ta assasa na gina wannan university, Assalam Global University. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, kuma wannan abu ne da ya kamata mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Domin gina wannan university, za mu iya cewa this is first of its kind a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna fatar Allah ya yi ma waɗannan shugabanni namu jagora.
Amin.
Kuma wani abu da ya kamata mu tuna, mu sa shi a cikin ƙwaƙwalwarmu, shine a duk wanda ya tuna da abin da ake faɗa game da Sardauna Gamji Ɗan Ƙwarai, ya assasa gina jami'a ta Zaria wacce aka yi mata suna ABU, Ahmadu Bello University. Yau shekara 50 da wani abu da rasuwar wannan bawan Allah, amma har gobe har jibi ba mu kuma san iya adadin lokacin da za a ɗauka ba ana amfana da wannan university, kuma yana samun lada. Da ni da kai, ya kai bawan Allah, da ke baiwar Allah, me muka gabatar ma Allah Maɗaukakin Sarki a yayin da in muka koma rayuwa a ƙarƙashin ƙasa za a tuna da mu da wannan abin a riƙe mana addu'a? Don haka wannan ya zama wajibi a gare mu, mu sa ɗan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace mana a cikin asusun taskacewa na wannan ƙungiya, domin ya zamanto mun yi musharaka wurin gina wannan aikin alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya agaza mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya tallafa mana.
Amin ya Rabb.
Babban abin da za mu jawo hankali a kansa a matsayinmu na ƙanana-ƙananan ɗalibai shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba ga waɗanda Allah ya ba su ikon haɗuwa suka yi tunani su samar da abin da za su amfana da shi bayan sun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan bayan Allah, shugabanninmu.
Ba su yi wannan abin ba kamar yadda ɗan uwa ya faɗa don su amfana. La, sun yi don mu amfana kuma su amfana da shi gobe kiyama. Domin za a assasa ginin wannan jami'a gobe, amma Allah kaɗai ya san iya adadin shekarun da wannan jami'a za ta ɗauka a bayan ƙasa kafin ta ƙare. Duk waɗannan shekaru da za ta ɗauka, in duniya za ta shekara miliyan 1 nan gaba kafin a tashi, to wanda duk ya kafa tubalin gina wannan abu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba, ko da kuwa ya koma ƙasa. Bayan ya mutu ya koma ƙasa, zai ci gaba da samun ladan abin da ya assasa. Don haka, ya ku bayan Allah, babban abin da ke gabanmu shine godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. In muka gode, ya ku bayan Allah, Allah zai daɗo mana. Mun gina university gobe, muka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara daɗo mana, ya bulbulo mana arziki a sake gina irin wannan ko makamanciyarta a wata jiha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa wa idh ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Lallai Ubangijinku yayi shela, ya sanar ma kowa da kowa ya ji, lallai idan kuka gode, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi zan daɗa muku. Idan kuka yi butulci, Allah ya baka ni'ima, ya maka ni'ima, amma baka gane wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ba, baka gode wannan ni'imar ba, Allah ya ce idan kuka yi butulci, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsananin raɗaɗi ce. Malamai suka ce a wannan aya akwai razani da barazana ga dukkan wanda Allah ya masa ni'ima kuma ya ƙi gode ma Allah Maɗaukakin sarki game da wannan ni'ima. Ya ku bayan Allah, ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki la tu'addu wa la tuhsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana.
وآتاكم من ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa lallai idan kuka gode, lallai idan kuka ce za ku kirge ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da ya yi muku, to ba za ku iya taskace su ba, ba za ku iya iyakance su ba, ba za ku iya gane su ba. Domin abinda Allah ya ɓoye mana na ni'imominsa, da jin mu bai kai gare shi ba, da ganin mu bai kai gare shi ba, da sauraron mu bai kai gare shi ba, da idon mu bai kai mu kalla ba, ya fi abinda Allah ya bayyana mana a fili muka gani, muka ji ko muka saurara. Ya ku bayan Allah, nawa nawa ne daga cikinmu zai ci abinci ko zai sha abin sha ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki? Nawa nawa ne daga cikinmu zai sai leda fiyo wata ya huda, ya tsotse, ya yadda, ya ce Allah ina gode maka da wannan ni'ima da ka bani na sha ruwa na kuma ƙoshi? Ya ku bayan Allah, wani na nan yana da ikon shan ruwar amma Allah bai ba shi daman ya sha ba. Wani yana nan za ka sa mai ruwan a baki amma ba zai iya hudawa ba balle ya tsotsa. Amma kai Allah ya baka shan ruwa, ya baka cin abinci, ya baka dukkan abin da Allah ya baka, amma duk da haka baka iya gode ma Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa malamai suka ce akwai wasu ni'imomi guda biyar da Allah madaukakin sarki ya yi wa ɗan adam. Idan ɗan adam ya gode ma Allah game da waɗannan ni'imomi, to Allah madaukakin sarki zai ba shi kariya akan waɗannan ni'imomi kuma zai tabbatar da su akan haka. Ni'ima ta farko shine kasancewa ka ɗan adam. Allah madaukakin sarki ya halicce ka a matsayin mutum. Allah bai yi ka dabba ba, Allah ya karrama ka. Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun daraja shi, mun mutunta shi, wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke shi a fako yayi tafiya, muka ɗauke shi a cikin teku yayi tafiya bisa kariyar Allah maɗaukakin sarki, bisa tsarin Allah maɗaukakin sarki, wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Allah maɗaukakin sarki ya ce muka fifita ɗan adam sama da yawa daga cikin halittun da Allah maɗaukakin sarki yayi a bayan ƙasa. Ya ku bayan Allah.
Ni'imar da Allah ya yi ka a matsayin mutum, wannan ni'ima ce mai girman gaske. Don haka wajibi ne ka gode ma Allah akan samar da kai da ya yi a matsayin mutum. Ni'ima ta biyu shine ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi ka musulmi. Babu wata ni'ima bayan wannan ni'ima da Allah ya yi ka musulmi, domin Allah madaukakin sarki da kanshi yana cewa, wato ko ainihin, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah jin tsoro da gaske, jin tsoro na gaskiya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu ku koma ga Allah face kuna musulmi. Shi ya sanya Annabi Yaqub lokacin da ya zo barin duniya ya tattara 'ya'yansa, ya jinjina gejinsu, ya ɗora su a sikeli don ya gano wai in ya tafi wa za su bautata ma. Allah ya ce, am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ya ce, am kuntum shuhada, ba kuna nan ba, id hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo ma Yaqub, id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da ya ce da 'ya'yansa, wa za ku bautata ma bayan na tafi? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila ilahan wahida wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Suka ce za mu bautata maka, za mu bautata ma kuma Allahn iyayenka Ibrahim da Isma'il da Ishaqa, shine Allah guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma lalle mu masu miƙa wuya ne ga Allah madaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, ni'ima ta musulunci babban ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi a bayan ƙasa. Ni'ima ta uku ita ce ni'ima ta shirya da Allah ya ɗora ka akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya yi masa muwafaka ya zama ahli sunna, ya zama ɗan izala, wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya maka a bayan ƙasa. Allah madaukakin sarki yana kira gare mu, yana gaya mana in muka bi manzon Allah za mu shirya. Wa in tuti'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu, lalle idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ku shirya. Wato ko ainihin in kana neman shirya tana nan cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ta'ala da kansa ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu, lalle idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ku shiryu, za ku zama kan tafarki. Shi yasa wani wurin ya kira akan kada a saba wa manzon Allah, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, lalle wannan duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan abin da ya bayyana a gare shi na shari'a, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki ya ce nuwallihi ma tawalla, lalle za mu jibinta masa abin da ya jibintan ma kansa, lalle za mu bashi da abin da ya ɗaukan ma kansa, kuma wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da mummunan makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Ya ku bayan Allah, ku gode ma ni'imar Allah madaukakin sarki da ya yi a kanku, ku gode ma ni'imar Allah madaukakin sarki da ya yi a kanku na kasancewar ku musulmai, na kasancewar ku masu bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima ta huɗu ita ce ni'imatul amni was salama, ita ce ni'imar lafiya da zaman lafiya. Ya ku bayan Allah, duk wanda Allah ya bashi lafiya da zaman lafiya ya gode ma Allah madaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce dukkan wanda Ya wayi gari lafiyayye cikin jikinsa, lafiyayye cikin iyalansa da mutanen da yake zama tare da su, yana da ɗan abin da zai ci ko da a wannan rana ne, to wannan tamkar Allah ya bashi yalwar abin da ke duniya da sassanta guda huɗu. Ya ku bayan Allah, mu gane ni'imar lafiya, mu gane ni'imar zaman lafiya, babban ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ya mana. Shi yasa Allah ce li ila fi Quraish.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah Ubangiji, muke roƙo ka ciyar da mu daga abincinka. Ya Allah, ka amintar da mu daga tsoro. Ya ku bayan Allah, mu gode ma Allah akan ni'imomin da ya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.